Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 45. Mufida take kallon Janna tana kuka sosai, ta bala'in ba ta tausayi. Ta ɗago ta daga durƙushin da take, ta fito da ita zuwa falo, ta zaunar da ita. Ita ma tana aikin jera mata sannu. Kuka take sosai, ta kulle fuskarta da hannayenta, kanta babu ɗan kwali. Kalbar da aka yi mata ta barbaje a kanta. Ta sako haka faɗarta. Nura ne ya ɗauko ruwa mai sanyi ba Imran, amma bai iya karɓa ba sai wuci da yake yi. Dan zafin da zuciyarsa take mishi, baya tunanin ko ya sha ruwan zai ji daɗi. Sake mika masa ya sai a lokacin ya karɓa, ya kafa kai yana sha. Duk da sanyin ruwa, amma zafi yake ji a cikin zuciyar shi. Miƙewa ya tsaye ya kalli Nura ya ce, "Mu je station ɗin." Ya faɗa yana yin hanyar fita. Nura ya ce, "Imran, kana buƙatar nutsuwa kai ma." Amma ina, baya jin sama har ya fita, dole shi ma ya bi bayan sa. Salim ne ya kalli Mufida ya ce, "Ni ma zan je station ɗin, ki zauna da ita." Yana faɗa shi ma ya fice, aka bar Mufida a tsaye tana kallon Jannat. Take kuka sosai kamar ranta zai fita. Mufida ta rasa me za ta yi mata, hakan ya saka ta zauna kusa da ita. Ta ce, "Ki yi haƙuri Jannat, ki daina wannan kukan. Ba zai miki magani ba." Bata kula ta ba sai kukanta da take, idan ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Sun jima haka kowa ya yi shiru. Jannat ta koma sauke numfashi, hannunta dafa da kanta saboda ciwon da yake mata ba ɗan kaɗan ba ne. Ana hakan Imran ne sallama ya shigo falon, bai kalli kowa a jikinsu bai hanyar ɗakinsa. Ta miƙe a guje ta je ta sha gabansa, duk da ciwon da take ji amma haka ta daure. "Yaya, wallahi ba laifi na ba ne. Ka tsaya ka saurare ni dan Allah, ban san ya zo ba, kawai ni maganin shi ne. Ka tambaye shi, ba ni ce na ce ya zo ba." Ta faɗa muryarta tana ruwa sosai, tana haɗe hannayenta tana kuka. Kallon sama da ƙasa yake mata, ya ga rigar jikinta ba wata mai kauri ba ce, in ka zuba mata ido za ka iya hango jikinta. Tunowaye da kokawar da ya samu suna yi, hannun Musin yana jikinta. Bai san lokacin da bacin rai sake mamaye shi bai raba ta ta gefe ya wuce ba tare da ya ce mata kala ba. Ɗakin ta yi niyyar binsa, amma ina, ya kulle daga ciki, dole ta zube a wajen tana kuka sosai, zazzaɓi ya rufe ta. Mufida kuwa tun shigowarsa ta fita don ganin ta ba huruminta ba ne, abin da ya shafe su ne. Motar ta da take ƙofar gida ta shiga, zuciyarta cike da mamakin yayinta da kuma Imran, tana jinjina kishinsa akan Jannat. Sai kuma ta tunanin koma fa waye dole ya nuna kishinsa. Kunna motar ta sannan ta kira Salim ya faɗa mata inda suke, ta nufi wajen. Jannat kuwa tana inda take, jikinta sai rawa yake sosai, hakoranta har haɗuwa suke da juna. Yaya Binta da ta shigo falon lokacin ta hango Jannat ta nufe ta da sauri. Ta ɗaga ta tana faɗin, "Jannat, sannu, ina Imran ɗin?" Tana jin ta amma ba ta tunanin za ta iya magana, hakan yasa ta juya kai kawai. Miƙar da ita yaya Binta ta yi, ta shiga da ita ɗakinta, ta zaunar da ita kan gado. Amma sai ta koma baya ta kwanta saboda jirin da yake ɗaukar ta ba za ta iya zama ba. Kalle-kalle take a ɗakin tana ganin yadda ya kaca-kaca, ga kwalba a fashe, ga wayarta a can a tarwatse. Durowa ta buɗe aka yi sa ta ga maganin zazzaɓi, ta ɗauko ta haɗa mata da ruwa ta bata. Zama ta a gefenta tana mata sannu, tana matsa mata kafaɗinta don ta saurin samun bacci. A haka kuwa nan da nan ta bacci. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon fuskar Jannat ɗin da shatukan yatsu ya fito raɗau a kowane ɓangare na kuncin nata. Da kanta ta kwashe kwalbar don kar a taka, ta zubar, ta ɗauki wayar. Da kana gani ka san dai tarwatsar da ita ake, ta ajiye ta a gefe. Domin daga gani wayar mata tashi daga aiki. Tana nan zaune aka yi al'asar, ta miƙe ta alwala ta tare da sallah, bayan ta ida ta ɗauki wayarta ta fita daga ɗakin don amsa kira. Tun daga bakin ƙofa ta fara jiyo maganganun Jannat. Hakan ya saka ta shiga da sauri ta same ta, sai juye-juye take tana faɗin, "Yaya, ka zo, zai mun fyaɗe, yaya zai cutar maka da Jannati. Yaya," da iyakar ƙarfinta take magana, hakan ya saka ta jijjiga mata kafa, sai kuwa ta miƙe a firgice. Riƙe ta ta yi tana faɗin, "Kwantar da hankalinki, babu kowa, ni ce a tare da ke." Ta faɗa tana kallon ta don gani ta kamar ba a hankalinta take ba. Ganin yaya ce ta kankame ta tana faɗin, Ya ki faɗa wa yaya ba ni da laifin komai. Ban san Muhsin ya zo nan ba, wallahi ban kira shi ba. Kuma ban ce ya zo ba, kawai ina tsaye na gan shi ta jikin madubi. Amma ba ni na kira shi ba. Ta faɗa a ruɗe tana girgiza wa yaya Binta idanuwa. Ga hawaye da yake zuba. Na sani Jannat, ki natsu ki daina kuka, ba ki da lafiya. Kamar ta zuga ta sai ta sake fashewa da kuka ta ce, yaya fa ya ki kula ni kuma wallahi ba laifina ba ne. Ya Binta ta ce shikenan ki yi haƙuri, ta faɗa cikin sigar rarrashi. Amma ita kanta Imran ya bata haushi, ko me laifin Jannat din da zai share ta oho. A haka aka lallaba ta ta sallar lasar. Ya Binta ta haɗa mata compress amma ta kasa ɗanɗana, sai kuka kawai take. Tana kallon ɗakin Imran da har lokacin yake a kulle. Har aka yi isha ba su ga gifta Imran ba. Yaya Binta ta yi bugun ƙofa amma ya ki buɗewa, ta kira shi a waya ki ɗauka. Hakan ya saka ranta ya sake ɓaci sosai. Hijabi ta ɗauko wajen nan ta baya ta saka, ta ce tashi mu tafi. Da ƙyar ta iya miƙewa ta saka takalmi. Yaya Binta na riƙe da ita suka fita daga cikin gidan. Shi kuwa Imran duk abin da yaya Binta take yi yana jin ta, amma yadda yake ji kamar ana datsa mashi gaɓoɓi da gatari baya tunanin zai iya miƙewa sai balle ya buɗe mata. Yanda yake jin zuciyarsa in ya buɗe baki ya ce zai amsa mata kira, wata magana ce za ta biyo baya. Babu abin da yake girma masa idan sai hannun Muhsin da yake jikin Jannat. Allah kaɗai ya san inda ya taɓa a jikinta kafin ya zo. Wannan shine abin da ke jefa zuciyarsa cikin mugun yanayi. Har ta kai ta kawo Jannat ɗin ma baya son ganin fuskarta. Wayarsa ce ta kara a karo na barkata, ya juya kalli wayar, ganin suna Abba ya saka ba zai iya kin ɗaukan kiran ba. Dole ya ɗauka ya saka a speaker ba tare da ya ce komai ba. Imran, maza fito ka kulle gidan, ga Nura na a waje zai taho da kai. Jannat suna nan tun ɗazu ita da Binta. Abba na gama faɗa masa haka ya datse kiran. Kafin ya miƙe sai da ya kwashi mintuna sama da 10 sannan ya iya zura kafarsa ya tashi tsaye. Yana rintse idansa ya fita daga ɗakin ba tare da ya ɗauki wayarsa ba. Gate gidan kawai ya kulle da makulli ya nufi inda ya ga Nura a tsaye a gefe. A gefen Nafef jikinsa a sanye. Nura da ya ga kamar yana tangaɗi ya saka ya riƙe suka shiga Nafef ɗin. Bashir ya ja suka bar wajen. Har suka ƙarasa ƙofar gidan Imran bai sani ba domin idanuwansa baya ganin komai sai Muhsin da matarsa. Hakan ya saka sai da aka tsaya Nura ya taɓa sannan ya gane inda suka zo. Da ƙyar ya iya fitowa, Nura ya sake riƙe shi zuwa gidan Abba. Har suka zauna shi bai lura ma da wanda suke wajen ba domin idanuwansa baya ganin komai sai watan abin da ya gani ɗazun. Hakan ya saka shi yana zama ya rintsa idansa sosai. Dukkan mutanen wajen da kallo suka bi shi domin ya firgice ya rame lokaci ɗaya kamar ba shi ba. Fuskarsa ta mugun ja kamar wanda aka shafa a taro. Haka fuskarsa a kumbura take, kana ganin ya ci kuka. Abba ne ya ce, Imran, buɗe idonka ka kalle ni. Jin magana Abba sama sama ya saka shi ya buɗe ido ya kalli Abban kamar yadda ya ce, kafin ya sake cewa buɗe idonka da kyau kaga suwaye a wajen nan. Baza ido Imran yake amma shi baya ganin fuskokin mutanen dan sun masa dishi dishi. Hakan ya saka ya mayar da idonsa ya kulle ya sake buɗewa. Amma still abin da ya gani ɗazu yake gani. Ban gane ba, ya furta da kyar kamar wanda ya sha giya ya bugu. Abba ya ce ga baba, ga mahaifin Muhsin da mahaifiyarsa, ga Muhsin, ga abokin Muhsin, ga Nura, ga mahaifiyarka, ga goggo, ga gogonka, ga Jannat da yayyanka mata biyu. Abba ya faɗa yana nuna masa dukkaninsu. Jin an ambaci Muhsin ya saka ya buɗe ido. Karab idonsa ya faɗa kan Muhsin da yake gefe, fuskarsa ta kace-kace da ciwuka. Duk an manne da filista. Hannunsa ɗaure da bandeji. Rinsa ido ya sanna ya ce, Nura, sai da na faɗa maka ka bar ni na ragargaza masa ƙasusuwan jikinsa domin na san matuƙar magana ta je wajen polis ta sha ruwa. Gashi kuwa an sake shi yana zaune a gabana. Ina kallon sa yana kallo na dan kawai mahaifinsa na da kuɗi da mukami. Ya fi ƙarfin doka. Ni na san sai hakan ta faru. Da ka bari ne mishi dukan da zai je numfashi da dai ba haka ba. Ya faɗa da ƙyar yana sake waro idonsa amma har lokacin baya gani sosai duk da gilasin da yake idanuwansa. Jin kalamansa ya saka Daɗi ya sauke numfashi ya ce ka yi haƙuri Imran. Wannan dalilin ya saka na tako kafa da kafa na zo har nan. Na ba wa dukkan ku haƙuri akan abin da ya faru. Haƙuri. Sai kuma ya murmushi mai nuna zallar takaicinsa da baƙin cikinsa yana cije bakinsa sannan ya ce Inda ni ya taba zai zauna lafiya, inda ni yawa wani abun ba zan daga kai na kalle sa ba, inda ni yawa ba zan tsaya na bi ta kansa ba, amma Jannat ya taba. Babu wata halitta a duniyar nan da za ta cutar da Jannat. Na zuba ido ina kallon sa, wallahi babu shi ko waye. Har cikin gida har cikin ɗaki na yaje zai mata fyaɗe, sannan a ce min na yi haƙuri. Inda Mufida ce za a ce a yi haƙuri in wani ya niyyar yin hakan a gare ta, kenan Jannat ce mara gata ko me kenan, ko kuma ita ce ba ta da wanda zai tsaya mata. Ya faɗa da alama yana nema ya rasa ma control ɗinsa. Komai ya fito daga bakinsa faɗa yake. Dukkaninsu shiru suka yi suna sauraron shi. Sai da aka bari ya karasa sannan Abba ya ce ya haƙuri ka shiru Imran. Abban ya faɗa cikin taushin murya don ya san ƙwarai an masa babban laifin da yake buƙatar hukunci. Abba, kai ma cewa za ka yi na yi haƙuri? Abba, ba fa ni aka taɓa ba, Jannat da je har gida ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Me yasa ni bai same ni ya min duk abin da ya ga dama ba sai ita? Wancan lokacin da yake ni ya taɓa ba ita ba, na ɗaga kai na saurare shi, ban kalle shi ba saboda ba shine a gabana ba. Amma wallahi yanzu ba zan ƙyale shi ba. Ya faɗa cikin faɗa sosai da alama ya manta da Abba yake magana. Ka saurare ni Imran, na san an ɓata maka ƙwarai da aniya tunda ba wannan ne karo na farko ba. Ka yi haƙuri ka saurare ni ka ji me zan ce maka. Dadi ya sake faɗa cikin taushin murya yana kallon sa. Momi da take gefe ta ce ni fa ban gane ba, kafin wannan dama akwai abin da ya taɓa haɗa Imran da Muhsin. Momi ta faɗa tana kallon Dadi. Daga kai Dadi ya alami i hakan ya saka ta ce me ya faru? Shiru dukkanin su kai ba wanda ya ce ufa. Hakan ya saka Salim da yake gefe ya ce Momi, kin tuna a lokacin da Imran ya bata aka neme shi tsawon watanni ba a gan shi ba, har hakan ya silar Mufida ta kamu da ciwon hawan jini ko? Ya faɗa yana kallon ta. Na sani mana Salim, ta faɗa tana kallon sa ita ma. Ajiyar zuciya Salim ya ce Momi, duk wannan tarin lokacin da aka ɗauka ana neman Imran, Muhsin ne ya sace shi. Shi ne ya ɗauke shi ya kai shi gidan gonar Daɗi ya ajiye don kawai ya mallaki Jannat. A ganin sa in Imran yana nan, Jannat ba za ta saurari kowa ba, shi yasa ya hakan. Waɗanda ba su san maganar ba suka zaro idanuwa waje cike da mamaki da ɗimbin al'ajabi. Duk da irin yanayin da Jannat take ciki, hakan bai hana ta kalli Salim sosai ba. Ta ce ban fahimce ka ba, ta faɗa muryar tana rawa sosai tana kallon Salim. Ya ce i Jannat, abinda kika ji na faɗa gaskiya ne. Fara faɗan ki da Muhsin ba shiri ba ne, tsallar tsana ce, amma sace Imran shiri ne. Lokacin da kuka yi faɗa na ƙarshe da Muhsin a makaranta har Imran ya mare shi akan ya mare ki, a ranar ya kudurin tarwatsa Imran, ya tarwatsa mishi farin cikin sa tunda ya lura ke ce farin cikin nasa. A wannan lokacin ya fara bibiyar lamarin ki da nasa har ya san komai game da shakuwarku da kuma soyayyar da kuke wa junanku. Rana ɗaya saka aka je bayan kamfanin da yake aiki aka ɗauke shi don ya datse wannan farin cikin da ke gudana a tsakaninku. Salim ya shiru yana kallon ta, ganin ta kasa motsi ya saka shi ya ci gaba da faɗin. Ya kai shi gidan gonar Daɗi da ke can wajen gari aka kulle shi a can wani ɗaki da ake ajiye abincin dabbobi. Ɗakin ba shi da haske sai duhu. Ɗakin babu abin da yake sai shara da wari da yake tashi. Ya ajiye shi a wannan ɗakin ya zuba masa masu gadinsa. Ba abinci mai kyau, ba magani, dan sosai Imran ya ciwo a can, amma shi a zuciyarsa ji yake hakan shine daidai. Daga nan kuma sai ya fara neman hanyar da zai kulla alaka da ke har ku shaku da shi. Jannat, neman yi miki fyaɗe da aka yi har ya zo ya cece ki shirinsa ne. Neman jota ɗinki da kika rasa shi ma shirinsa ne. Rashin abun hawa akan titi da zaki makaranta ranar shi ma shirinsa ne. Hana ki shiga da masu tsaron jarabawa suka yi shirinsa ne. Barin ki shiga har ya ce miki ta silar ki wasu sun shiga shi ma duk shiri ne. Yan ajinku da suka zo suna miki godiya akan hakan shi ma shiri ne. Ya amfani da raunin da kike da shi na rasa yayinki ya kutso kai cikin rayuwarki kawai dan ya saka a kafa ya barar da farin cikin Imran. Da wannan damar ya amfani yana ɗebe miki kewa. Ke kuma wannan rauni da yake zuciyarki na rashin Imran, zaman ku tare sai ya rage miki kewa. Zuwa lokaci kaɗan kika amince da shi tunda ya taimake ki da yawa. A ganin ki duk wata magana da kuka yi ke da shi sai ya yi rikodin ya kai wa Imran ya ji don kawai ya saka shi a damuwa. Wannan shine silar da ya saka ciwon hawan jini ya same shi. Sai dai kuma faɗawa soyayyarki ba shiri ba ne, wannan da gaske ne, sakayya ce daga Allah. Kowa kallon Salim yake ya kai ƙarshe wajen ya shiru domin dukan sun ƙara sana abinda ba su sani ba a lokacin baya.
Jannat kuwa kuka take sosai har ta gama jin abin da Salim ya ce, sannan ta ce, tasirar Muhsin idanuwan yaya samu matsala. Tasirar Muhsin yaya yake da ciwon ulcer. Tasirar Muhsin yaya yake da ciwon hawan jini. Sannan tasirar shi yayi watanni ba tare da na ga yaya ba, ba tare da na ga yayana ba. Sannan alƙawarin da ya muni ya karye. Duk tasirar Muhsin kenan da abin da ya wa yaya, kenan da abin da ya wa yaya na tashi a banza kenan, ta faɗa tana kallon Salim, idanuwanta yana zubar da hawaye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.